A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken kissoshi da darussa. Kamar yadda kuka sani, shirin kissoshi da darussa shiri ne da yake kawo kissoshi, a ƙarshe bakin da muke tare da su a cikin zaure ɗin su fito mana da darussa da suke cikin kissoshi ɗin. A yau insha Allah muna tare da baƙi kamar yadda yake al'adan shiri ɗin, wanda za su fito mana da kissoshi ko darussan da ke cikin kissoshi ɗin, wanda za mu je gare su domin su gabatar da kawo kansu. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha Ismail.
Mustapha Ismail.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Baqir.
Muhammad Bakir.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Sunanka?
Sadiq Ammar.
Sadiq Ammar. Ba a faɗi sunan mahaifi ba da yawa ko? To, kamar yadda muka gabatar ma masu kallo abokananku na gida, mukan kawo kissa ne ko? A ƙarshe sai ya zamo ko kun fito mana da darussan da ke cikin kissan domin mu ƙi yin aiki da darussan ko? Haka ne.
Mu aiki da su.
Oh, mu aiki da su? Ba su ji ba mutanen gida.
Domin mu aiki da su.
Yawwa, mu yi aiki da darussan da za mu fito ko da za ku fito mana da su ko? To, a yau kissan da za mu kawo kissa ce ta wani sarki. Mun san sarki? Sarki shine wane? Shugaba mai mulki ko mai jagorantar mutane. A da muna ce mashi sarki ko? Ƙila yanzu wata kalmar ne daban ba sarki ba ko? To, kissan tana da alaƙa da wani sarki da yake so ya gwada mutanensa, ya gane idan abubuwa sun faru da su yaya suke yi ko yaya suke mu'amalantan wannan abubuwa ɗin. Abin da ya yi shine ya je ya samu dutse. Mun san dutse ai ko? Gungumemen dutse. Wa yake iya ɗaga dutse gungume? Masu ƙarfi? Sai mai ƙarfi sosai ko? Masu ƙarfi ne ma za su taru su iya ɗaga dutse, su ɗaga shi, su ɗaga shi, su je su ijiye a wani wuri ko? To irin haka. Sai yana son ya gwada mutanensa ya ga cewa to yaya suke yi idan abubuwa sun zo sun shiga gabansu. Sai ya samo, ya kira wasu daga cikin fadawansa. Mun san fadawa ai ko? Wanda suke mashi hidima da irin suke tare da shi ko? Irin su ake ce ma fadawan sarki ko? To sai je ya same su, sai ce yana son ya gwada al'ummansa ya ga yaya suke mu'amalantan abubuwan da suke fuskanta, ya gane yaya suke yi. Sai je ya ɗauki ya ce musu to yanzu ga wani dutse, a je a samo dutse ƙato, a zo a sa a kan wani hanya da yake ɗaukan mutane. Hanyar duk mutane fa suna wucewa, in za su kasuwa ta nan suke bi, in za su gona ta nan suke bi ko? Tunda da ba hanyoyi ne can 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 da yawa ba ko? Za ga wani hanya ne saboda bi da yawa ya zamo an buɗe hanya ɗin, mutane kan iya kai komo ta wannan hanyar lafiya lau ko? Sai ya ce to abin da zai yi, abin da nake son ku da shi shine ina son ku samu dutse ƙato wanda zai iya rufe wannan hanyar da ake bi ake kai komo. Sai suka je suka samo dutsen. Ya ce to shi ma har da shi za a je a ga, sabida yana son shi da kanshi ya ga abin da za su yi ko? Sai suka je suka samo dutsen nan, gungumemen dutse ƙato, suka sa shi wanda ya rufe hanyar gaba ɗaya. Hanyar da mutane ke bi zai zama mene? Ba za su iya bi ba yanzu. Da nan suke zuwa, 'yan kasuwa za su wuce su je kasuwa ta hanyar suke bi. Wayanda za su je gona ta hanyar suke bi. Wanda suke kamo kifi ta hanyar suke bi. Kowa duk mutane idan za su je wajen sana'a za su fita daga wannan garin, hanyar da suke bi su je ko su je inda za su je shine wannan hanyar. Ta nan suke kaiwa, ta nan suke dawowa. Da ya tara, da aka je aka kai wannan gungumemen dutsen aka ije shi a wannan wurin, sai ya je ya samu kuma irin ranar kasuwa ne, mutane irin ai kun san kasuwa ko?
Kasuwa wani lokaci a ƙauye kaza ko a gari kaza ana yin kasuwanci rana kaza. Ranar Talata kasuwan wuri kaza na ci, Laraba kasuwan wuri kaza ko irin wannan. To irin ranar kasuwa sai da ya la'akari sosai da ranar kasuwa sai ya je sa. Wato mutane za su kai komo kenan ko za su je su siyo abu su dawo su, ko kuma wayanda suke kasuwanci su ma za su fita da kaya su je su ci kasuwa su dawo ko. To irin haka. Shikenan sai ya ga ya je ya ɓuya, suka laɓe da shi da wa'innan fadawan nashi, suka laɓe don su ga me mutane za su yi. Sai manoma suka zo, wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, duk suka taru a wuri guda. Suka ce to ga shi yau abin da muka zo muka gani. A ce an zo ga cikin gari an sa ma mutane wannan kayan, an yi kaza kaza, amma sarki yana nan yana ji ba abin da ya yi, bai taimaka ba, bai ɗauke wannan abin ba, bai yi komi ba. Suka yi ta rikici suna ta abin nan tsakaninsu, ɗaga murya. Ya za a yi kaza? Me yasa kaza da kaza? Sarki zai zo yanzu a ce hanyar da za a wuce an zo an rufe shi, amma kuma sarki na gari yana sarauta bai san da wannan ba. Suna ta yi tsakaninsu, tsakaninsu, tsakaninsu. Shikenan sai wani ya ce bari ya kawo dubara. Sai ya buɗa wata hanya, aka tattaka, aka tattaka har aka zagaye wannan dutsen suka wuce. Mutane duka haka suka dinga yi, wannan su zo gungu kaza su zo su zagaya, ba za su tsaya su ture ba, sai su tafi su wuce. Wannan ya zo haka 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 haka. Da yawa yawansu suka zo. Ya zauna a wurin tsawon lokaci saboda ya ga cewa wane ne zai zo ya ce mene? Yanzu mutane al'umma suna da buƙatuwan wannan hanyar amma an samu matsala, ko kuma wani ya zo ya kawo kuka, ko ƙila wani ya zai ce ne to yanzu bari mu je mu gaya ma sarki, tunda ma ba wani abu ne da ƙila ba za su iya ba ko, tunda su wa'innan da suka je suka ɗauko kayan suka zo da shi ko suka ɗauko dutsen suka sa, ai mun ga su ma mutane ne ko, ma'ana su ma mutane idan suka taru za su iya me?
Matsar da shi.
Za su iya matsawa da shi ko ya zamo sun wuce abinsu. So amma kowane sai ya zamo mene? Tunanin shi shine ba shi ne zai yi wannan aikin ba, wane ne zai yi?
Sarki.
Sarki ne zai yi. Don haka kuma sarki bai yi ba, don haka dole ya ta magana, ya zagi sarki, ya ci mutunci, ya ce kaza ko irin wannan abun. Ana haka ana haka, shi dai yana suna zaune suna laɓe suna kallo, wannan su zo, wancan su zo, wannan su zo, wannan su zo, duka ba wanda ya yi tunanin bari ya mene? Ya matsar da wannan abun ko su haɗu ma, in ma ƙila mutum ɗaya zai yi wuya ya iya ko za su iya haɗuwa.
Matsar da shi.
Ba wanda ya yi tunanin cewa to yanzu bari in haɗa mutane su yi mu yi wannan aikin, ba ma sai mun buƙaci wani abun nan ba tunda za mu iya ko. A haka a haka shikenan kowa ya je, kowa ya zo, kowa ya zo, ba wanda ya yi tunanin haka. Sai wani mutum ɗaya ya zo. Da ya zo shi kuma sai ya ga wannan abun, sai tunani ya kama shi. Ya ce a to ya aka yi kuma dutse zai zo a ce an samu dutse a hanyar da mutane ke wucewa. To kuma mutane ba su wuce ba ne yanzu tun safe da ake da kasuwa, masu zuwa gona, masu abu, a ce kuma ba su yi tunanin ma a ce sun kau da wannan abun ba. Ce kai to ni dai ina ganin sai na tsaya lallai duk yanda za a yi in kau da wannan dutsen daga hanya. Ka ga ma 'yan baya idan za su zo ba ma za su san akwai dutse ba, ko kuma sai dai su gan shi a gefe ko ba zai zamo sun koma ƙila gari ba. Da suka ga haka, sai da ya ga haka sai ya fara ƙoƙari. Ya fara ƙoƙari yana yunƙurin ya motsa wannan dutsen. Dutsen da nauyi kuma mutane ba su taru ba lokacin, kusan shi kaɗai ne. Yayi, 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 yayi sai waɗannan ma'aikatan sarkin sai ce to ku je ku taimaka mashi wurin a kauda shi a kan hanya. Ya je aka tada suka zo kamar irin su ma yanzu ne suka zo suka gani. A ya za a ce dutse, ya aka yi dutse ya zo haka? Ya ce to wallahi ni ma gani dai na fito ne zan je inda zan je, sai na ga dutsen a kan hanya, kuma sai na ga bai kamata ya zamto wannan dutsen an bar shi ba. Ya kamata ya zamto an kau da shi ta yanda ba zai hana mutane tafiya inda za su je ba. Ce gaskiya haka ne. Sai suka taru, suka taru suka ɗage wannan dutsen suka matsa da shi. Da suka matsa da shi, ana ɗaga wannan dutsen sai suka ga Ashe akwai kuɗi ne wannan mutumin shi sarkin ya sa a ƙasan wannan dutsen. Kuɗi mai yawa. Tunda lokacin baya ai mun san silalla ko? Mun san silalla? Ƙwandalaye? Kuɗin da ai ƙwandalaye ne ko? Ƙila ba takarda ne haka ba ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Wani abu dai da suke kimantawa. Su sai ya ga kuɗi mai yawa a ƙasan wannan dutsen. Sai ya mamaki ya ce, a ikon Allah, to ko wani ne ya zo ya ijiye ko ya aka yi ne, ya aka yi ne dai yanzu a ce an tura dutse kuma mun ga dutse wanda al'ada hanyar wucewa ne. In hanyar wucewa ne bai kamata ya zamto an zo an sa mai ba. An sa dutse wanda zai abu. To ko wani ne ya zo ya ɓoye saboda bai son mutane su gani ko ɓarayi ko wani abu ƙila shi sa ya zo ya ijiye wannan kuɗin a ƙasan dutse ko suka ijiye kuɗi a ƙasan dutse. Yana ta tunani dai ya ce to wallahu a'lam, amma dai abin da ban mamaki. A ce kuma in ma zai ɓoye kuɗi ne sai ya zo ya sa a ƙasan a hanyar wucewa, tunda hanyar wucewa ne ko? Ko ba haka ba, ba mun ce hanyar wucewa ba ne? Kaga idan ma ɓoyewa ne yake so yayi zai yi menene? Zai je ya samu inda ba hanyar wucewa ba ne sai ya sa wannan dutsen. Kaga kowa ya zo zai wuce abin shi ba tare da ma hankalin shi ya kai ga shi wannan abin ba. Sai ce to gaskiya dai abin da ban mamaki sosai. A ce mutum ya zo zai wuce kuma hanyar wucewa kuma a ce kuɗi ne ke ƙarƙashin wannan. Sai ce to ba komi. Abin da zan yi shine, tunda ku da muka yi wannan aikin tare kuka taimaka min wurin gusar da wannan dutsen daga inda yake mutane za su ci gaba da wucewa. To kuma je wurin sarki mana, shi sarki sai ya ce mana ga yanda za a yi da wannan kuɗin tunda ba kuɗinmu ba ne ko? Tsinta ne suka yi. Ta iya yiwuwa ƙila wani ya je wurin sarkin zai mashi wani bayani akan cewa ko kuɗin shi ya ɓata ko wani abu ko tunda ko ina akwai inda ake tara abin tsintuwa. In ka tsinci abu in kaman a masallaci ne ko kuma a hanya ne ƙila akwai masallatai da za ka iya zuwa ka kai ko wajen wasu ko mai unguwa ko wanda shi kuma wanda ya ɓace kayan shi ya ɓace zai yi sauƙin riskan wannan kayan idan ya je ina ya je wannan wurin ko yara suka ɓace sun zo za su je wani wuri akan kai su wurin mai unguwa ko sai a ce ko masallaci inda za a iya sanarwa mutane wuri ne da mutane ke taruwa sai ya zamo cikin sauƙi mai shi ya abu. Sai ce to shi ma abin da zai yi kenan. Zai je ya kai ma sarki, idan sarki sai ya faɗi yaya za a yi da wannan kuɗi ɗin ko in shi ya riƙe in ma dai ya ce ga yanda za a yi duka sai ya zamto sun yi mu'amala da kuɗin bisa daidai da abin da shi wannan ya yanke. To za mu je hutu mu dawo, in muka dawo sai mu ƙarashe jin ƙissa ɗin yaya ta ƙarshe ko sarki ɗin menene ya ba su shawara ko me ya ce. Masu kallon masu girma za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken kissoshi da darussa wanda mukan kawo kissoshi tare da fitar da darussa a ƙarshen kissoshi ɗin, wanda kuma fata da muke da shi shine ya zamto darussa ɗin da za mu ɗauka ya zamto da mu da yara na gida mun yi amfani da shi domin kyautata rayuwarmu ta wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kafin tafiya muna magana akan kisan wa?
Sarki.
Wani sarki ko? Wanda yake son ya yi menene? Me yake so ya yi sarkin?
Yana son ya gwada mutanensa.
Yawwa, yana son ya auna mutanensa ya gane cewa ya suke mu'amalantan abubuwa idan sun zo masu ko? Yaya suke mu'amalantan wannan abubuwa ɗin. Mun faɗi cewa wani hanya ya bi ne wurin
Da ya je da shi da fadawansa sai su ɗauko wani ƙaton dutse sai su sa a hanyar da mutane duk inda za su ji ta nan suke bi. Sannan da su sa nan to mutane su kuma da su zo sai su fara cewa wannan dutsen waye ya sa shi a nan wajen tsakiyar nan hanyar nan, Sai sarki na wannan sarki shi duk bai san wayannan ba, shi kawai su san da su zagaye dutsen ba su matsar da shi ba.
Yawwa, ya ba mu bayani cewa mutanen nan, shi sarki yana da niyyar ya menene? Ya gwada wannan mutanensa ya ga ya suke yi. Ya sa aka ɗauko ƙaton dutse aka sanya shi a wannan hanyar da mutane ke kai komo, saboda ya ga ya za su yi. Kuma shi kuma ya mene? Ya laɓe ya ɓuya, saboda yana son ya ga menene?
Me za su yi?
Me za su yi. Mun kai ga inda muke cewa a ƙarshe mutane sun ta zagayawa suka tafi, kuma suna ta cece kuce akan cewa bai kamata a ce sarki bai san halin da ake ciki ba, kuma maimakon ma su zo su gaya mashi ko ce to ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Kuma ma ƙila ba dole ne su yi haka ba, za su iya kauda shi da kansu ko, tunda ai mutane ne suka ɗauko shi suka sa. To me yasa za su jira sai sarki ya zo ya yi abu? Ya kamata su ma su yi ma kansu ko? Ba komi ba ne ya kamata ya zamo ka jira mutane ko ka jira wani sai ya yi maka. To ƙarshe dai wani ne ya zo ya gani cewa shi bai kamata ya zamo mene ba, an bar wannan dutsen a inda yake. Sai ya ɗaga, ya yi yunƙurin ɗaga wannan margamegan dutse ko ana ce margamargan dutse, ƙato kenan ko, wanda ɗaga shi sai an taru. So ya yi ƙoƙarin kau da wannan dutsen daga kan hanya, inda kuma yana cikin wannan ƙoƙarin ne sai shi sarki ya turo wa ne?
Fadawansa.
Turo fadawansa akan su taimaka mashi wurin ɗauke wannan dutsen daga hanya domin mutane su wuce. Alhalin bai sani ba, ai ba su gaya mashi cewa fadawan sarki ba ne ko mu ne muka sa ba ko? Ba su gaya mashi ba, duk bai sani ba ko? Mun ce ya ga wani abu a cikin ƙasan wannan dutsen. Me muka ce ya gani?
Kuɗi.
Yau Sadiq zai ba mu amsa. Mene me muka ce ya gani?
Kuɗi.
Kuɗi. Ya ga kuɗi ko?
Eh.
Yawwa, sai ɗauka sa a aljihu ya ɓoye ko?
A'a.
A bai ɓoye ba?
Eh.
Aha. Ya ce ya tsinta ne ko?
Eh.
Don haka ya ce me zai yi da shi ne ma?
Zai ɗauke shi ya kai gurin sarki.
Yawwa, ya ce shi yanzu zai je ya kai ta yanda in wani ne ma ya ɓoye ko bai san a gani ko wani abu ya faru, kaga zai je wurin sarki, zai kai ga samun abin shi ko? Wato mutumin ne mai gaskiya kenan ko?
Eh.
Yawwa, Sadiq in ya tsinci abu ai shi ma yakan bai ɗauka, zai je ya kai inda za a tsinta ko in ya san me shi. Ko yana ɗauka?
A'a.
Yawwa, na sani. Wane ne yake haka? Wane ne in ya ɗauka ba zai ba mai shi ba? Ko ƙila in ka ga wani ko yana ɗan ya ciro kuɗi hakan nan a aljihu kawai wani ya faɗi, sai a je a take ko?
Eh.
Wasu na yin haka ko? Sai ya take sabida haka ne? Ana yi, wasu na yi ko?
Eh.
Sai ya take, sai in mutumin ya tafi sai ya ɗauka ya je ƙila ya sai minti ko ya sai biskit ko ya sai wani abu ko?
Eh.
Wasu na yin haka ko? Haka na da kyau?
A'a.
Yawwa, haka bai da kyau. In ka gan shi yana kusa sai ka yi mene? Sai ka je ka kai mashi ka ce to malam kuɗinka ya faɗi ko?
Eh. Ko an ba a nemo shi ba, sai a kai gurin da za a san in ya ɓace za a iya zuwa gurin a nemo shi.
Yawwa. Yawwa, inda zai iya gani cikin sauƙi. Yawwa, ba wai kawai ka ɗauka ka sa a aljihu ka tafi ka je kana wasa, ka je ka sai biskit ko ka sai wani abu ba ko? Ka cinye, alhalin shi kuma yana nan ya damu cewa yanzu kuɗin shi ya faɗi, ko aboki ko a makaranta ko?
Eh.
Yawwa, ana haka ma ai ko a makaranta. Ƙila ko fensirin wani ya faɗi ko biro ko wani abu ko?
Eh.
Sai a ɗauka wani ya je ya ɓoye. Mu ba mu haka dai ai ko? To alhamdulillah. To shi kaga mutum ne mai gaskiya irin Sadiq. Don haka yana zuwa ya mene? Ya je zai samu sarki, ya ce ma sarki to sarki ga abin da na tarar, na zo na ga dutse, ƙaton dutse a kan hanya, ina cikin tafiya sai na ga cewa ya kamata mu kau da wannan dutsen. Kuma Allah ya kawo wasu suka taimaka min suka kau da wannan dutsen. Kamar yadda kuke gani yanzu mun kau da wannan dutsen ba abu a hanya. To bayan kauda shi ne kuma muka tsinci wa'innan kuɗaɗen. So don haka ne na kawo maka yanzu ka mene? Sai ƙila wanda zai yake da shi mai wannan ɗin ko in ɓoyewa ya yi ko wani abu zai zo nan ya yi cigiya, to sai a bashi. Yanzu ga kuɗi a hannunka sai ka yi yanda ka gani za a yi da shi. Shikenan, me kuke tunanin sarkin nan zai ce?
Yawwa, dama mun ce ai sarkin ne ya sa aka ɓoye kuɗin a ƙasan ko?
Eh.
Shi sarkin ne ya sa saboda ya gani. Kaga ya gane cewa wannan mutum mutum ne mai ƙoƙari wanda yake ƙoƙarin ya taimaka ma al'umman shi ko? Idan ya ga wani abu da zai cutar da al'umman shi yana kaudawa. Sannan na biyu kuma mutum ne mai gaskiya ko?
Eh.
Tunda inda ba abu ba ne zai ce kai, zai ce ma ba ma wani wurin sarkin da zai je. Zai kama gabanin shi ne kawai ya tafi. Ƙila ma ya fasa zuwa inda zai jan ko? Ce a yanzu wannan kuɗi mai yawa irin haka ai na riga na samu kenan. Ko ba haka ba? Sai ya je ta sharholiya da shi ko? Ya sai wancan, ya sai wancan, ya samu a banza ko? To don haka ne sai sarkin nan sai ya ce to ka ga dai na same ka cewa mutum ne mai ƙoƙari. Saboda akwai mutane da yawa da idan matsaloli suka bijiro musu, tunda rayuwa akwai matsaloli ko? Shi ma wannan dutsen ai matsala ne ko? Matsala ne a cikin rayuwar saboda zai iya hana su inda za su je ko? To ba su tunanin cewa ya za su kau da wannan matsalan. Sai kullum suna juya wannan abin ga wasu su ce a me yasa wane ne bai yi kaza ba ko? Maimakon su su yi kamar wa'inda na farkon nan da suka zo gungu gungu, kaga ai su ya kamata su kauda ko?
Eh.
Sai suka ƙi. Amma mutum ɗaya da ya zo shi kuma sai ya sa ma kanshi a niyyan cewa mene? Zai matsar da shi, kuma sai Allah ya taimake shi ya kawo mashi wanda za su taimaka mashi kuma ya kauda ɗin.
Ya kauda shi.
Sai ya ce to kaga abu na farko da na fara samun ka da shi shine cewa kai mutum ne mai ƙoƙari wanda baka barin wani abu ya tsaya a gabanka ya hana ka kaiwa ga inda kake son ka kai. Abu na farko da na samu tattare da kai kenan. Na biyu kuma na same ka mai gaskiya, saboda inda wani ne da ya kauda wannan abin tafiyan shi zai iya je ya ci wannan kuɗin ba tare da kowa ya sani ba, ko ya rarraba ma 'yan waɗannan da suka tare su ci tare ko?
Eh.
So amma kuma sai ka kawo min, to wannan yana nuna gaskiyanka. Don haka ni ne na yi wannan abin domin in gwada al'ummata, in gwada mutanena. To sakamakon wannan abin da ka yi, ka cancanci wannan kuɗin, wannan kuɗaɗen duka naka ne, ka je ka kashe, ka yi aiki da shi, ka yi hidima da shi. Wannan sai sa shi ya ji daɗi, ya yi farin ciki sosai, ya koma gida ya zauna, ya zamo mai kuɗi, saboda kuɗi ne mai yawa fa ko? Sai ya zamo ya samu kuɗin nan, kuɗin nan ya yi albarka kuma ya dinga kasuwanci har ƙarshe kuɗin suka yi yawa sosai sosai. To wannan shine ƙarshen ƙissa na wannan sarki da ya yi yunƙurin mene? Jarabta al'ummansa. Ban sani ba ko mun samu wani darasi da za a fito mana da shi a cikin ƙissa ɗin.
An samu.
Yauwa, to Sadiq ya samu darasa, to zai gaya mana, a faɗa mana.
Sarkin daman ya so ya kalla al'ummar shi suna gaskiya kuma suna taimaka
Ma yauwa, su taimaki kawukansu ko? Sarki yana son ya sa ma al'ummansa mene? Su ringa taimakon kawukansu, saboda kauda ma mutanen nan dutse zai sa mutane su wuce ko? To in ka ga abu wanda zai hana mutane amfani da wani abu misali, ko zai cutar da su, ko zai hana su yin abin da suke, ya kamata ka yi ƙoƙarin me? Ka kauda musu da wannan, kamar yadda wannan bawan Allah ya yi ko?
Wannan ya zo ya ce dole ya kauda wannan dutsen saboda a dinga A dinga zuwa a huce ba sai an je an zagaya shi ba.
Yawwa. Mutane su wuce. Yauwa, to ya yi kyau, mun gode Sadiq, mun gode. To sai wane kuma? Na, yana ji.
Ya wannan kisan na koya, kamar yanzu in na ga wani abu a ƙasa, to kar in ɗauke shi, ko kuma na ɗauka ma in kai masallaci ko kuma inda na san mutum in ya zo zai ansa abin shi.
Zai tarar da shi, yauwa. Tunda hakkin wani ne ko? Idan ka ga wani ya yadda wani abu ko ka tsinci wani abu, akwai wuri na musamman da ya kamata me? Ka kai. Wannan kuma yana iya sawa ya zamo kai ma ka samu irin wannan abun, ko ya ce ma to ka riƙe saboda jin daɗin wannan abun ko? Haka ne? Za a iya, wani zai iya maka haka ko? Zai ce to ka riƙe ma, na gode, ka riƙe ba komai. Ko kuma inda yawa ƙila ma ya ce maka ga wani ba'adin shi ko? Akwai mutane da yawa irin haka wanda suke nuna gaskiya, wanda kuma suna samun sakamakon wannan gaskiyan ko? Tun a duniya. To mun gode. To, bismillah ba.
Ni wannan kisan na koya in ga yin gaskiya, kamar Na je na nemo wani abu kamar in kai shi wani guri inda mutumin zai nemi. Kuma na koya da matsalar da na samu kan na tsaya mutane su zo, wani ya zo ya yi wannan, ni ma in yi ƙoƙari in
Yauwa, kada in dinga sukan wani akan matsala na ko? Kada komi ka ce sai ka jira wani ya yi maka ko? Ya kamata mutum ya koyi cewa akwai abin da ya kamata zai iya yi da kanshi. Ya kamata me? Ko kuma akwai abin da idan al'umma ta haɗu za ta iya yi da kanta ko? Ba sai ta jira an zo an mata ba. Kamar dai wannan kau da dutsen ko? Kaga mutum ɗaya ne shi ya sa ma kanshi cewa zai yi ƙoƙari ya kauda shi. Wani abu bai son wani abu ya shiga gaban shi da zai hana shi kaiwa ga inda yake son ya kai. A rayuwar mu akwai matsaloli ko? Mutum matsala kaza zai ɓullo, matsala kaza zai ɓullo, matsala kaza zai ɓullo. Ya kake mu'amalantar wannan matsalan? Kana barin wannan ya hana ka kaiwa ga inda kake so ka kai? Ko ba ka bari? Kana ƙoƙarin ka yi muƙawama har ka kau da wannan matsalan ko? Haka ne? To yana da kyau. To za mu taƙaitu da waɗannan darussa ɗin. Na san masu kallo na gida suna da wasu darussan ƙila da su ma da suna nan za su fito mana da shi. Mun gode muku da fito da waɗannan darussan. Zai zama mun dasa aya a nan, lokaci ya mana halinsa, sai a wani shiri ɗin sai ya zamo mun ɗora. Masu kallon masu girma, za mu dasa aya nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu kasance tare da ku domin ci gaba da kawo ƙissoshi ɗin da fitar da darussa domin yin amfani da wannan darussa ɗin domin kyautatuwar rayuwar mu ta duniya da ranar gobe kiyama. Godiya da kasancewanku tare da mu, sai mu haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.